Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa da suka shafi matsalar tsaro da shugabanci, ko mace da siyasa a ƙasar mu Najeriya. Sakamakon kasancewar zaɓe na karatowa, 'yan Najeriya na ta rarume-rarumen wa za su zaɓa, 'yan siyasa na ta yawon kamfen, su shiga birni, su shiga ƙauye, kowa yana so ya ga an zaɓe shi, na kirki da na banza. Malaman addini na ci gaba da faɗakar da mu akan hatsarin da ke tattare da zaɓar wani wanda yake da wata mummunan manufa, ko kuma yankin da yake suke da wani mugun nufi game da 'yan yankinmu. Wani labari ne Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya ba da bayan ya ambaci kashe su Sardauna. Labari ne da yake da matuƙar tada hankali, wanda ba a ƙasa irin ta Najeriya ba, ko da ƙasashen da suka yi tarihi tun iyaye da kakanni, tarihin yaƙe-yaƙe sama da shekaru 50 baya suna cikin yaƙi, faruwar irin wannan abin a cikin ƙasar ba ƙaramin abu ne da za a yi shiru a kansa ba. Abu ne da ya kamata a dawwana shi a littattafan tarihi, kuma al'ummar da aka yi wa wannan ta'addancin, 'yan bayanta su san da abin don su san matsayin wanda ya musu wannan abin. Malam ya yi magana game da yaƙin basasa da aka yi tsakanin 'yan arewacin Najeriya da wani ɓangare 'yan kudu, wato Inyamurai, wato yaƙin Biafra. Wannan yaƙin ya zo da fitintunu da yawa, saɓanin da aka samu tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu akan shugabanci tun a 1966, a 1966, wanda hakan ya bayi ga kashe wato wasu daga cikin manyan arewa da 67 ne, na'am, a lokacin ne aka yi wannan juyin mulki na martani wanda su 'yan kudu suka yi. A cikin sa ne aka kashe Sardauna, aka kashe Abubakar Tafawa Balewa da wasu daga cikin manyan 'yan arewacin Najeriya. To, magana ta gaskiya, mutanen nan sun ci gaba da kashe mutanenmu kisa na wulakanci, inda malam ya ba da labarin wasu al'ummar arewacin Najeriya da ke kudu waɗanda suka yi gudun hijira suka tattare a police station. Ƙarshe 'yan sandan da suke gurin su suka ci amana. Menene abin da suka yi musu ya zama cin amanar da ya zama sanadiyar mutuwar mafi yawa daga cikin waɗannan mutanen? Za mu ji daga bakin malam domin mu shiga taitayin mu. Abu na biyu da za mu tattauna akai shine wani rahoto da BBC ta fitar, shi ma dai na da matuƙar da hankali, cewa matan da 'yan bindiga suka yi wa fyaɗe a jihar Katsina sun haifi 'ya'ya sama da mutum 500. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama da mutum 500. Akwai mace ɗaya ma da rahoton ya nuna cewar 'yan bindiga sun mata fyaɗe sau ɗaya ɗaya, sama da mutum 40 sun mata fyaɗe. Ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, kimanin mutum 40 sun yi mata fyaɗe a lokacin da take hannun 'yan bindiga. A ƙasar mu Najeriya, a yankin mu na arewacin Najeriya, a kuma jihar da shugaban ƙasa ya fito. Magana ta gaskiya, wannan ma iya kiransa da suna abin kunya. BBC take cewa yankunan Batsari da Dutsin-Ma da Kankiya da Charanchi da Sufuntuwa, Safana duk na fama da barazanar 'yan bindiga. Ya ce binciken wasu dattawan arewacin Najeriya na cewa 'ya'yan da aka haifa sakamakon fyaɗe da 'yan fashin daji ke yi wa mata a yankunan Katsina zuwa Zamfara sun kai rabin miliyan. Haka binciken ya nuna kamar da BBC ta wallafa. Sai dai nake cewa ta iyo akwai wani nau'i na mubalaga, sun dan wato abin da ake cewa ƙarawa gishiri, a ƙarawa abu gishiri domin a ainihin wato kambama abin. Wataƙila an kambama abin ne domin mahukunta su zabara, amma ba mamaki hakan ta faru, domin abu ne da aka ɗauki shekaru ana yi, kuma matayen da ake kamawa suna da yawan gaske. Za a zo a yi garkuwa da mata, kaji an ce an ɗebi mata 20, 30, ko kaji an ce wajen mutum 70, 60, 100 duk an yi awon gaba da su. Ba abin mamaki ba ne idan hakan ta kasance. Yake cewa ɗaya daga cikin shugabannin dattawa na Katsina, Dr. Bashir Kurfi ne ya shaida haka a wata hira da ya yi da BBC kan matsalar tsaro a yankunan arewacin Najeriya, musamman da yankin jihar Katsina yake ciki. Kamar da rahoton ya nuna, wata mata ita kadai mutum 40 sun yi mata fyaɗe. Allah Ubangiji ya kyauta. To, wannan abin da muke kira ga mahukunta shine lallai lallai ne sai waiwayi wannan al'amari da yake faruwa na ta'addancin zub da jini, su waiwayi abubuwan da suke faruwa na yi wa mata fyaɗe, su yi ƙoƙari su dawo da zaman lafiya a yankin mutane. Wajibi ne shugabanni su sani cewa duk wani jini da aka zubda, duk wata mace da aka wa fyaɗe, duk wani mai rai da aka hallaka, to hukuma tana da kamasho.
Cikin wannan alhakin. Balma ni a gani na ba ma kamasho ba, in ji Bahaushe, a'a, tana da alhakin waɗannan da suka yi abin daidai da daidai. Domin ka'ida ce, duk mutumin da za a kashe ka yana da damar ya hana a kashe, yana kallo aka kashe ka, to yana da alhakin kashe ka. Yaya wanda kuma yana da hanyar da zai bi wajen a daina wannan kisan ya ƙi bi? Hanya ɗaya ce kuma an yi baris da ita a Najeriya, shine rashin yin zartar da hukunci akan masu laifi. Jiya jiya nake gani a cewa wata mata, ko Adamawa ne, a wata jiha ne, na manta wace jiha ce, ta kashe mijinta. Ina ji a Maiduguri ne, ta kashe mijinta wanda barista ne, lauya ne, saboda zai ƙara aure, ta nuna ba zai ƙara aure ba. Da ta nuna ba zai ƙara aure ba, shi kuma ya matsa sai ya ƙara. Ta dalilin haka suka rabu. Bayan aurensu ya mutu, har an buga katin ɗaurin aure, gashi nan kamar da kuke gani a cikin wannan hoto. Wannan shine katin, an buga, an yi komai, amma wannan matar sai ta ɗauko 'yan daba suka zuga guda, tana jagoranta su kamar a drama. Subhanallah. Wannan yana gaskata abin da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yake faɗi: duk ta'addancin da ake a Najeriya a fina-finai aka koyo, fina-finan Amerika da na India. Domin a fim ne ake nuna irin wannan. Irin wannan ba ta faruwa galibi a fili. Ba ma namiji ba, mace ta jagoranci 'yan daba, aka je har gida aka dara, aka je aka caccaka wa mutumin nan wuka a marasa har sai da kayan cikinsa suka fito waje. To su 'yan dabar sun gudu, amma ita bata ci nasarar guduwa ba, jami'an tsaro suka kama ta. To waye kashe ta? Waye kashe wannan mutum? Duk wannan ta'addancin, abin da nake faɗi, hukuma a ranar gobe alkiyama, ko da a doka ba ita ce kisan ba, amma a gaban Allah ranar alkiyama za ta tashi da alhakin kisan, za ta tashi da alhakin cewa ita ta yi wannan ta'addancin, saboda ita ce ba ta zartar da hukuncin kisa akan masu kisa. Inda ana zartarwa, domin waɗanda suka tsara dokokin laifuka a ƙasar mu Najeriya, su sun gama nasu, sun riga sun hukunta, an dawwana cewa duk wanda ya kisan kai hukuncinsa shine a kashe shi. To amma mahukuntan mutum daga kan shugaban ƙasa, 'yan majalisu, gwamnoni, sanatoci, duk wani mai faɗa a ji a Najeriya, an rasa waɗanda za su iya bore kamar yadda in an riƙe albashinsu ko suke so a ƙara musu albashi, wasu alawansu su riƙa fita, suke zama su kira mitin har su haɗa kai su yi wa shugaba tawaye. An kasa samun wata ƙungiya a cikinsu da za ta yi ƙarfi ta tsaya tsayin daka don ganin an hana irin waɗannan abubuwa, su tsaya tsayin daka don ganin cewa an tsaye da hukuncin, zartar da hukunci. Duk wanda ya kisan kai dole a zartar da hukunci a kansa. Me yasa ba a wannan? Wannan abu ne wanda Allah zai tambaye su ranar gobe alkiyama. Sun so ko sun ki, dole ranar gobe alkiyama suna da alhakin duk jinanan da aka zubta. Yaya kake gani, ya kai mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari, idan Allah ya tsayar da kai ranar gobe alkiyama a matsayin ka na shugaban kasa, a cikin mulkin ka an kashe adadin mutane kaza, kai ma an rubuta ma alhakin jinanan waɗannan mutanen? A tuhume ka da ka kashe mutum miliyan kaza, ba kai kai kisan ba, kai baka ɗauki makami ba, amma a shugabancinka ake zuba da mutane, amma kuma waɗanda suka yi kisan ba a zartar da hukunci a kansu. Wace amsa za ku ba Ubangiji subhanahu wataala? To da wannan nake cewa ya kamata mahukunta su farka daga wannan baccin na shedanci da suke a ciki. Dole ne a riƙa zartar da hukuncin kisa akan masu kisa, masu su kashe mutum. Idan ba haka ba, kisa yanzu aka fara a Najeriya. Allah Ubangiji ya kyauta. To yanzu ko bari in sanya mana jawabin Sheikh Idris Abdul Aziz Bauchi, Allah ya masa rahama, game da waccan mata da take bada labarin yadda Inyamurai suka yi musu kisan gilla.
In ka ce Abubakar Tafawa Balewa, ina gidansa a Ingila? Ina gidansa a Lagos? Ina gidansa a Kaduna? Sardauna, ina gidansa a Ingila? Ina yake a Lagos? Ina yake a Abuja? Duk ina suka yi gidaje? Ba su yi ba. Balle ce sun yi sata. Ba su yi sata ba. Haka kawai dan kabilanci aka kashe su. Aka yi yaƙin basasa, aka kashe sama da miliyan 1 aka kashe a ƙasar nan. Kuma yanzu shine wanda ya zo har yana da wani bakin da zai faɗa mu mu zaɓe shi. Ta kai ba ɗan arewan ka zaɓe, sai Allah ya tambaye ka. Allah dai tambaye ka. Kada ya nuna baka san me kake yi ba, baka san me kake yi ba. Tun da ya nuna ƙiyayya gare ka tun farkon fari, ya nuna ƙiyayyarsa. Lokacin da aka yi aware, an yi hira da wata mata. Allah ya da hawa ya zo min, matan nan da take gaya da ake mata tambayoyi a panel na Oputa. Allah ya da hawaye. Ita Bahaushiya ne, amma a Fatakwal aka haife ta. Ta yi zaman Enugu, ta yi zaman Onitsha, tana da ranta. Ta ce lokacin da aka fara kai wa musulmi hari a kudu, sai aka ce musu su tafi wajen 'yan sanda, can ne ake samun tsaro. Ta Ta ce suka ɗunguma. Da ta je ce ta tadda Hausawa Musulmi 'yan arewa ciki a wurin. Ta ce muna zaune muka wuni ba ci ba sha, ba mu wuni babu ci ba sha, sai 'yan sanda wurin, ashe duk Inyamurai ne 'yan sanda. Sai suka ce musu za a ɗebe ku a motoci gwangwaro loris, za a kai ku tashan jirgi, da a sa ku a kai ku arewa saboda tsira da rayuwanku. Ta ce suka yi ta munna, aka ɗebe su a manya-manyan motoci da mata da maza da yara, aka je aka sa su a taragai wagon. Ta ce jirgi ya tashi, ta su tafi arewa. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai aka zo kan wata gada. Daidai gadan nan kawai sai jirgi ya tsaya, sai aka ce jirgi ya lalace. Yau ne gobe ne, yau ne gobe ne za a gyara jirgi. Ba su ci ba, ba su sha ba, ga yara. Ashe da gangan aka tsaye da jirgi, makirci ne kawai na Inyamurai. Ta ce wallahi daidai wajen kusa da azahar sai tana jin taragai, in ta leƙa ta windo, ta ce ta kusa da windo take, sai tana jin Hausawa mu maza da mata suna ihu ihu. Ashe wallahi ɗai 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 ake jawa ake yankawa, ba sa bambancewa, a ja wannan a yanka, a ja wannan a yanka, a ja wannan a yanka. Ta ce taragon da suke ciki, 'yan sandan nan suka zo suka taru. An sa 'yan sandan ba su ne za su kare su, amma ina. Ta ce tarago tarago suke bi, idan sun gama sai zo su gama 'yan sandan su ce mun gama aiki a can fa, sai su je wani guri. Ta ce a gabanta da ɗanta ɗan shekara 3, tana zaune a gaba take, aka ɗauke shi. Ta ce har yau waje shekara wajen 50 kenan, har yau bata sake ganinsa ba. To akwai wani kuma a bayanta jariri suna zaune. Aka shigo cikin jirgin sannan aka dinga ɗauka, a ɗauki wannan a yanka, a ɗauki wannan a yanka, duk sai da aka abin nan ɗinsu. Ta ce to tana zaune, an ɗauki ɗanta an tafi da shi, tana jira ita ma a zuwa ɗauke ta a yanka ta. Sai wani Inyamuri sai ya shigo, sai ce mata ki biyo ni, ta so mu tafi. Ta je ita ma ta ɗauka kawai nata ya zo, za a kashe ta da goyonta. Shi kenan sai ta fito ta bi shi. Da ta fito ta bi shi sai ce mata to ba zan kashe ki ba, hau keke mu tafi. Kawai ta hau keke ta tafi. Ta ce sai kai su wani ƙauyensu kusa da gurin. Da ya kai su ƙauyensu sai ba da ita, yana da mata guda biyu, sai ba da ita ce su riƙe masa ita da ɗanta, zai je ya dawo. Ta ce shi kenan aka kai ta gidan. Da aka kai ta gidan, ta ce kafin ka ce kwabo labari ya watsu a ƙauyukan cewa ga wata mata Bahaushiya Musulma an kawo ta ƙauyen. Kawai sai aka zo aka kewaye ta. Kewaye ta, matan gidan suka ce a'a, a jira mai gidanmu ya dawo, ko shi ne zai kashe su da kansa ba su sani ba, amma bari ya dawo. Aka saka ta a cikin ɗaki da ɗanta, ko abinci ba a bata ba. Ta wani sai can da yamma ya dawo, ashe shi ma ya koma wajen kisa ɗin ne. Kenan da ya dawo ya ce ina matan nan take? Ta ce tana ji tana cikin ɗaki. Sai suka ce ga ta can, ai mutanen gari sun taru za su kashe ta, muka ta ba su baki muka ce mu bari sai ka dawo. Ya ce to a buɗe mata ɗaki aka fito. Da ya zo ya ce to albarkacin ɗanki na goyon nan shi na tausaya miki sai ya sa ba mu kashe ki ba. Amma yanzu ki biyo ni, zan je da ke don saki a mota ki tafi arewa. Ta ce wannan shine dalilin tsiran ta ya sa ta a mota aka kawo ta Otukpo, Makurdi, Benue State, a boda. Ta ce a nan ne ta haɗu da musulmi, hankalinta ya kwanta, har ma babanta ya zo ya ɗauke ta a gurin.
Ta ce amma ba ta san iya mutanen da a tarago ya fi 10, ta san iya wadda aka kashe ba. Duk wani tarago suka je kashewa suke. Bai kaji abin da Inyamurai suka yi mana. Kuma wannan wadda ya fito wannan kabila yau shine wai zai ce wai mu zaɓe shi. Kai, ta ce a can ma kafin a sa su a kai su wajen 'yan sanda, ta ce idan suna wucewa, gawan Hausawa ne, wani kusa a kansa, wani an yanke kansa, duk a jikin akan tituna. Abin da ya faru kenan. Ta kuma wannan wadda ya fito nan kabila wai yau shine wai yana da kalmar da zai gaya mana wai mu mu zaɓe shi. Yana da kalmar da zai iya gaya mana, saboda shi Bahaushe mutum soko ne, ko bai san masoyinsa ba, bai san maƙiyinsa ba. Wa har Peter Obi yana bin kan manyan ƙasar nan, kan manyan ƙasar nan fa, har suna karɓansa, har suna masa jawabi na kwantar da hankali. Ai ya kamata wannan ya zo ka kore shi ne ma, koren sai kamata ka yi. Amma babu, babu. Na'am, na kama wani yana daga hannu ta can. Na'am, ci gaba.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ya kamata ya zama Kiristocin Arewa su karatun ta nutsu. Maganan cewa za su zaɓe shi saboda
Kuma ka san matan nan mata ce lokacin da aka fara kashin Arewa na ba sa bambance tsakanin Musulmi da Kirista.
Ba sa bambancewa.
Kowa inda kai dan Arewa ne kawai kashewa suke. Amma yau ga Kiristocin Arewa wai su ne suke cewa har wai za su zaɓi Peter Obi. Kiristocin ba haka suke da ƙoƙari ba.
Suna da hauka a kansu.
Eh, ta yi ai son zuciya ne, son zuciya ne.
Duk faɗan da aka tashi aka yi shi tsakanin Inyamurai, Arewa da Inyamurai, ƙasar Inyamurai, ba sa bambancewa.
Ba sa bambancewa.
Kowanne suka kama kawai ka yanka.
Yankawa suke, yankawa suke. In kuka kai abinci, in suka tashi kona mota, ba ruwansu mota nan ta Musulmi ne, a ta Kirista ne, in dai daga Arewa ne kawai su kona shanu, su kona motar. Amma kuma yau wai da kungiyan CAN ita ne take kira wai Kiristoci hada da Arewa wai su zaɓi Peter Obi saboda APC ta yi Muslim Muslim ticket, ko ba haka ba? Saboda APC ta yi Muslim Muslim ticket, haka suke kirawa zaɓi Peter Obi. Sun mai da abu ma na addini, wai coci coci suke bi na addini. Na'am malam, na'am.
Ni na dubi sojoji da suke mulki baya.
In ka dubi sojoji suka yi mulki a baya,
Sai na ga sun fi kamanta adalci ta ɓangarori da dama.
Kana ganin kamar sun fi kamanta adalci ta ɓangarori da dama.
Saboda mai shekaru irin nawa, duk da ni yaro ne.
Eh, shekaru irin naka.
Amma na tashi na ga asibiti ana yawo da abinci akan gwamnati.
Eh, haka ne.
Ana bi ana rarraba mutane, amma yanzu ba a yi.
Gaskiya ne. A sojoji kan sun kamanta, sun kamanta. Ba za mu ce lokacin sojoji ba a sata ba, amma satan da ake a lokacin farar hula ya fi na soja. Dalili kuma shine zamanin sojoji waɗanda suke riƙe da abubuwa na gwamnati kaɗan ne, amma farar hula fa suna da yawa. A lokacin da farar hular suke barna, za ka samu sojojin ma wasu kuma suna barna. Kaga abin ya zama biyu. Saboda haka babu mamaki ba ne wannan. Na'am. Bismillah Abdullahi. Alaikum assalam.
Maganar da kai akan maganar yan fensho ne.
Yan fansho da gratuity.
Yanzu haka akwai wani bawan Allah a unguwarmu.
Eh, wani bawan Allah anguwanku Dan fensho ne.
Fensho ne. Ya shekara 35 ya gama aiki.
Ya shiga 35 yana aiki.
Yanzu haka watansa 3.
Yanzu haka watansa 3 bai samu fansho ba.
Jiyan nan sai da aka nemi taimako ga ta hanyar da za a saya masa maganin ciwon siga da hawan
Jiya sai da aka nemi taimako da hanyar da nema masa ya sayi maganin shuga da jini. Wasu ma sun mutu.
Kuma wanda yarsa babban da take wanda take taimaka masa Ubangiji sai ya ɗauki rayuwar
Yarsa babban take taimaka masa, kuma ɗauki rayuwarsa. To kaga jarrabawa ko. Wallahi yanzu akwai 'yan fansho nan da yawa, wani yana so ya aurar da yarsa, babu hali. Wani yana so ya biya ɗansa kuɗin makaranta, babu hali. Wani yana so ya biya kuɗin haya, babu hali. Ito ba muna jin kishi-kishi ba, Allah ya sa kai tabbata cewan gwamnatin jiha sun yi agreement ko sun yi sign ɗin agreement da wani kamfani cewa za a biya gratuity. Allah ya sa haka ne, da an samu sauƙi aiko ko da an yi shi da manufa ne ta siyasa, eh, a je dai.
A to ai kamfen ɗin ba zai yi ba da su. Ka san dalili? Eh, wa da can da su aka yi kamfe, o yanzu ana so a sake kamfe da su ne? A ya kamata ku sani, wai la tatruk amalal yawmi ila gadin la'allahu la yanfa. Kar ka bar aikin da ya kamata ka yi shi a yau, ka bar shi zuwa gobe. Ba abun mamaki ba ne in ka kai shi gobe ya zanto abun ba zai amfani ba. Ko ba gane ba ne? Idan tuntuni ya kamata a yi haka a biya, ba a biya ba sai yanzu da lokacin zaɓe ya yi kusan zuwa aka yi, to manufan da aka yi ƙoƙarin cimma ba za a cin mata ba. Saboda yanzu duk abin da kai za a fassara shi da menene? Kamfe ne, zaɓe ne. Yawwa. Duk abin da kai za a fassara cewa akwai manufa da aka yi shi, ba dan Allah ba ne, ba dan tausayi ba ne, a akwai goal ɗin da ake so a cimma. Amma kai shi a farkon abin nan ɗinka, alhamdulillah, ba wani abu. Mutane su lokacin ma ba a ma tunanin zaɓen, ba a ma tunanin wani abu. Amma yanzu duk wani motsi da su yi, raba awaki ne, raba keken ɗinki ne, raba menene, ko raƙumi ka raba, la yanfa, ba zai amfani ba. That is too late. Mutane sun ji jiki. Amma mutane suna kai za ka Laraba suna da hikima cewa kar ka bar aikin yau zuwa gobe. In ka bar shi zuwa gobe ba zai amfani ba. Yawwa. Kullum ka yi a lokacinsa, lokacin da ya dace. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa. Ba da za a yi shekara 3 na cikin talauci, ina cikin damuwa, ya rage 'yan watanni kaɗan, kai ga abin da kake buƙata, kuma ka zo ka ce abin da ka yi min shekara 3 na da kamar shi a yanzu, wanda kuma na san kai ga amma kake buƙata, kuma ni in abin nan ɗinka ba zai yiwu ba. Mutane suna da wayo, suna da hankali, sun sani. Za ga wasu maganganun ma 'yan siyasa sun faɗa kuma zo suna ƙaryata kansu da kansu, ko ba haka ba ne? Gashi na abu a bidiyo, gashi an yi record.
To 'yan uwa, kun ji jawaban Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi game da irin bita da kullun da Inyamurai suke mana, kuma yanzu suka da suke son mulki, kuma wasu daga cikin shugabanninmu da 'yan siyasan waɗanda duk suna da masaniya da wannan abin sama da mu, amma kuma suke ƙoƙarin ba su mafaka su zo su shugabance mu. Lokacin da ba su da mulki ma a hannu sun yi mana wannan rashin arzikin, yaya idan suka samu shugabanci suka zama su ne shugabanni? Shi yasa nake ta mamakin lamarin wasu mutane. Idan an ce ga wani ɗan takara a arewacin Najeriya, ga siffofi na gari wanda an san cewa mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai jin kan al'umma, mutum ne da yake da alkhairi, kawai makiya ne suka bata masa suna, irin su Alhaji Atiku Abubakar, sai kaga wasu suna cewa wai an ba wa mutum kuɗi. Shikenan, ba za ka taɓa cewa ga wani nagartacce a zaɓa ba sai a ce an baka kuɗi. Amma inda a ce wani ka tallata wanda kuma bara gurbi ne, bai zama dole a ce an baka kuɗi ba. Matsala ta da mutane kenan. Yanzu idan suna son mutum kana faɗin alkhairansa, ba za su ce kuɗi aka baka ba. Amma idan suna ƙin sa ka faɗi alkhairansa, to a nan ne aka baka kuɗi. Yanzu wannan adalci ne? Wannan son zuciyar zai ba mu mu ci gaba a rayuwarmu? Da haka muna ƙara faɗakar da 'yan uwa, lallai ne a rijistar zaɓe. Kuma mu dai daga ɓangaren mu, shawarar da muke gaya wa mutane, kamar da kowa na da nasa ra'ayin, shine a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa. Saboda yanzu abin da ya bayyana a gare mu, ko ranar gobe alkiyama Allah ya tambaye mu me yasa muka ba da shawara da a zaɓi shugaba Alhaji Atiku Abubakar, hujjar mu shine a zahiri ba mu ga wanda ya fi shi alkhairi da mu ba da shawara a zaɓe shi ba a bayyane, wanda ya fi kusa da ya ci mulki. To amma dai wanda ya fi yiwuwar zai ci, misali yanzu dai hasashen da ake a siyasance, waɗanda suka fi kusa da cin mulki, jam'iyyun da ake ganin dole a tsakaninsu ne za a kara a wannan zaɓen, duk wata jam'iyya da ba su ba kamar rakiya suke yi, su ne PDP da APC. To a tsakanin biyun nan, ko Allah ne ya tambaye mu, alkhairan Alhaji Atiku Abubakar da kuma alamun zai taɓa ka ƙasar mu wani abu sun riga sun fito fili. Dole ne muke ba wa 'yan uwa shawara da cewa a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, amma ba mu hana wani ya zaɓi wanda yake so ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaɓa mana shugaba na gari, ya zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.